Bismillahi Rahmanir Rahim. Abin da kai, kashi na huɗu. Bata samu bacci ya ɗauke ta ba sai ƙarfe 4:30 na asuba. Sai gashi kuma har makara ta soye gurin tashi sallah asuba. Ta yunƙura ta tashi tana salati. Ta jawo wayarta ta duba. Sai ta ga an yi sallah tun minti 30 da suka wuce. Ta yunƙura da sauri ta faɗa toilet. Bata wani ɗauki lokaci ba ta fito ta tada sallah. Sai da ta idar ta yi dukkanin azkar ɗinta, sai kuma ta tuna da Fahad. Ta san idan za ta kai 10 na safe bata tashe shi ba, to kuwa ba zai tashi ba. Sai ta yunƙura ta tashi daga kan dadduma ta fice daga ɗakin. Yana kwance da ciki, ya rungume fulo kamar yadda ya saba. Kansa yana cushe cikin tsakiyar fulallukan, wasu kuma duk sun zubo ƙasa. Ta ƙarasa ta zauna a gefen gadon, sai ta tsaya tana kallon fuskarsa. Yar madaidaiciyar fuskar tasa wadda take ɗauke da madaidaicin idanuwansa da kuma dogon hancinsa. Baƙi ne sosai, irin baƙin da ke shining ɗin nan. Amma da yake akwai wadata da hutu daidai gwargwado, sai baƙin nasa ya koma chocolate. Ta yi tsaye tana ƙarewa duk wata halitta da ke fuskar tasa kallo, kamar yau ɗin ta fara ganinsa. Ta yi ɗan murmushi, sai kuma ta kai hannu ta shafa gefen fuskarsa tana lamshe idanu. Ta san tana son Fahad, so kuwa mai tsanani. Hakan kuma ya samo asali ne a dalilin irin soyayyar da yake mata, kulawa, da kuma duk wani farin ciki da mace take fatan samu a gidan aurenta a cikin shekaru 4 da suka yi aure. A yanzu kam ta gama yadda ta amince lallai Fahad shine mahaɗin rayuwarta. Karab ta ji an riƙe hannunta da ke yawo akan fuskar tasa. Ta buɗe ido tare da warosa tana kallonsa. Idanunsa da suka yi ja sosai, waɗanda suka nuna alamun akwai bacci sosai a cikinsu, ya zuba a cikin nata. Ya mirgina yana ƙara damƙe hannun. Wa na kama yana kallo na? Ta murguɗa baki, ni ba kallon ka nake ba. Ya yi dariya, ki rantse. Na rantse. Ni ba kai nake kallo ba, mijina nake kallo. Kuma ni dai ka daina kallo na da wannan jajayen idanun naka. Oh, kin ci sa'a sunan mijin naki Fahad. Sunan mu ɗaya, da sai kin biya ni kallo na da kika yi. Da gaske? Ƙwarai kuwa. Ok, tashi dai ka fara yin sallah. Ta faɗi tana kallonsa tare da fatan zai ci mata yayi sallah tun ɗazu. Amma sai ta ji ya ce, oh, har an yi sallah ne? Tana ƙoƙarin haɗa kalmomin da za ta bashi amsa da su. Sai ta ga ya kuma murginowa ya ƙaraso dab da ita. Ya sa hannayensa duka biyu ya zagaye ta da su. Yana kuma limshe idanu alamun baccin bai gama sakinsa ba. Haushi ya turnuƙe maƙoshinta. Ta ji kamar ta samu bulala ta shauɗa masa dan haushi. Sai ta sa hannu ta ɓamɓare hannayen nasa da ya rungume ta, sannan ta miƙe. Ya ɗaga jajayen idanunsa yana kallonta. Me? Ba za ki bari in ji ɗumin matata ba? Dan Allah ka tashi kai sallah. Yanzu fa ana neman ƙarfe 6:30 ne. Ya yi doguwa hamma yana miƙa. A maimakon ya miƙe da sauri ya faɗa toilet ya yi alaula, jin an ambaci 6:30. Sai ta ga ya kuma mirgina ya kwanta akan gadon yayi rigingine yana kallonta. Ita ma sai ta jingina da jikin miro ta naɗe hannayenta tana kallonsa, takaici na cinta. Sai da ya gama juye-juyensa, ganin dai ta ki fita daga ɗakin sai ya yunƙura ya tashi. A maimakon ya nufi toilet ɗin direct, sai ya nufo ta. Kafin ta yi wani yunƙurin guduwa ya cafko ta. Ya birkita ta ta juya suna kallon waje ɗaya. Sai ya zamana suna kallon madubin ne dukkansu. Ya sa hannuwansa ya zagaye ta ya rungumo ta jikinsa sosai. Sai ya ɗora kansa akan kafaɗarta yana kallonta ta cikin madubin, da idanunsa wanda ta ga kamar sun ƙara yin ja akan ɗazu. Wa na kama yanzu? Ya faɗi cikin ‘yar ƙaramar murya yana kallonta. Da ya ƙyaf-ƙyaf da idanu. Ni tsoro idanun nan suke bani. Da gaske? Idanun mijin naki ne suke baki tsoro? Ta motsa baki a hankali. Ni wannan ba idanun mijina ba ne. Ni ba haka idanun mijina suke ba, kamar na dodo. Ya kuma matse ta a jikinsa. Da gaske? To ya idanun mijin naki suke? Faɗa min. Da ya matsa fuska. Dan Allah Fahad ka je kai sallah. No, sai kin faɗa min. Faɗa min yadda idanun mijinki suke. Farare ne, masu ɗan banzan kyau, sannan suna da ɗaukan hankali. Kuma ina son su. Amma wannan? Ta nuna cikin madubin. Nashi kamar na dodo. Tana faɗi ta mamaye shi ta fizge jikinta ta fice da gudu. Don Allah ka je kai sallah. Ta faɗi da ƙarfi sannan ta ƙarasa ficewa. Ya yi murmushi. Za ki shigo hannu. Sannan ya ƙarasa ban ɗaki. Ya gabatar da alaula ya fito ya da sallah. Ƙarfe 7:30 da minti 4 ta kammala haɗa masa abin kari. Tea ne da toasted bread, sai fried egg. Ta gama shirya komai akan dining table ta nufi ɗakinsa. Ita ma ta riga ta yi wanka. Ta saka doguwar riga armless wadda ta kama jikinta ta zauna mata sosai. Ta shafa foda ta sa kwalli, sai lip balm da ta ɗan shafa a leɓenta.
Shigar ta kwaridan da zai kai ta ɗakin ya yi daidai da fara ringing ɗin wayarsa. Har ta kai hannu za ta kama handle ɗin sai ta fasa. Haka nan ta ji tana son ta ji wayar da zai yi. Tana son jin da waye zai yi wayar. Sai ta koma da baya a hankali ta ƙarasa jikin wundon da ke kwaridan ɗakin ta jingina kunnenta. A hankali take jiyo muryarsa yana magana. Sai da ta kuma matsa sosai sannan take jin me yake faɗa. Ya Allah! Fina, na faɗa miki ba da gangan na ƙi zuwa ba. Na faɗa miki uzurina. Ki yi haƙuri mana. Kar ki sa na gagara aiki a kasuwa. Ya yi shiru jim, sai kuma ya yi dariya. Na ji, na amince. Your wish is my command. Bye, zan kira ki zuwa anjima. Take care. So take ta bar wurin, amma ƙafafuwanta sun ƙi bata haɗin kan aikata hakan. Wani abu ta ji yana taso mata tun daga makoshinta har zuwa tsakiyar zuciyarta. Hawaye take so ta yi, amma sai ta ji idanun nata a bushe raƙamo babu alamar su. Karima. Tana zaune tana kallon sa ya cire babbar rigarsa ya rataye ta a hanga. Ya cire ‘yarta cikin ita ma ya rataye, ya rage daga shi sai farar singlet a jikinsa. Sannan ya dawo gefen gado ya zauna yana kallonta da murmushi a fuskarsa. Ina jin ki Karimatu, ya faɗi yana kai hannunsa kan wani kyakkyawan plate wanda fruit ke yanke a kansa. Ya ɗauki yankakken apple ya kai bakinsa. Ta janye taguman da ta yi tana kallonsa. To Alhaji, wani ƙarin bayani kuma kake so in maka bayan wanda na gama faɗa maka? Yaron nan fa taurin kai ne da shi wallahi. Har ya dama uban shi ma ya shanye. Ni kam yanzu tsoro ya fara shiga ta wallahi. Alhaji Musa ya wani murmushi na manya, sai kuma ya miƙa mata hannu alama ta taho wurinsa. Ba ta yi yadda ya ce ɗin ba, sai ma kawai da kanta da ta yi. Ita san bata cikin mood mai daɗi. Mafita ta zo nema a wurinsa, ba wai shashanci ba. Sai ya kuma yin murmushi yana tauna fruit ɗinsa, hankalinsa kwance. Sai da ya mula don kansa, sannan ya gyaran murya. Yanzu ke faɗa mini yadda kike so a yi, duk yadda kika ce hakan za a yi, Karimatu. Ta ɗago idanunta da suka kaɗa, saboda ɓacin ran da ya ƙunsa mata na shirin da ya mata tsawon lokaci. Ta sassauta fuskarta daga fushin, ta ce, da gaske Alhaji? Ya gyaɗa kansa. Da gaske nake, ko kin taɓa ji ko ganin na yi magana biyu? Ta girgiza kanta, fuskarta na washewa da murmushi. Abin da nake so shine, ka bani kuɗi masu ɗan kauri in yi jarin da su, kamar yadda ya faɗa, tunda kai dama niyyar ka taimako ne. Sai yadda gidan daga baya ayi in har buƙatar hakan ta taso. Ya yi murmushi. Sai kuma me? Ta girgiza kanta. Shi kenan Alhajin Allah. Wannan shi ne kawai. Sai ya kuma miƙa mata hannunsa a karo na biyu alamun ta taho gare shi. Da sassarfa kuwa ta taho ta faɗa jikinsa, shi kuma ya birkito da ita ya kwanto sosai, ya rungume ta tsam a jikinsa. Ya lalabo kunnenta ya raɗa mata, zan baki ₦500,000 ki yi jarin, sun yi miki? A maimakon ta bashi amsa, sai ta sa hannayenta ta kuma ƙanƙame shi, tana sakin ‘yar ƙaran murya. Sai kuma ta fara bashi wasu lafiyayyun kisses ta ko'ina, cike da tsantsar farin ciki. Shi kam dama hakan yake so, da haka take fara maida mata da wasu zafafan martani. Ƙarfe 10 saura ta farka daga nan nauyin baccin da ya ɗauke ta. Ta yunƙura a hankali tana jin yadda kanta yake sara mata. Sai ta dafe kan da sauri ta koma tana jingina da jikin gadon. Sai da ta ji ya ɗan lafa mata sannan ta buɗe idanunta tana kallon Alhaji Musa, wanda yake kwance shame-shame yana ta sharar baccinsa. Sai sakin munshari yake. Take abin da ya faru awanni kaɗan da suka wuce suka dawo mata. Ta kuma dafe kan nata da sauri tana ambaton sunan Allah. Me na aikata ni Karima? Ta faɗi cikin wata karyayyen murya. Sai kuma hawaye suka sauko da gudu akan fuskarta. Zina kika aikata da aurenki, zuciyarta ta bata amsa take. Ta rantsa idanunta da ƙarfi tana sakin kuka a hankali. Alhaji Musa ya buɗe idanunsa yana kallonta, domin cikin baccinsa ya ji kukan nata. Ya ɗan shafa goshinsa yana sakin wani shi'umin murmushi. Sai kuma ya kai hannunsa ya jawo ta jikinsa, ya kwanto da ita a kansa. Sai ya kasance fuskarsa tana kallon ta juna. Cikin murya mai taushi da lalashe ce, ni ma ban so hakan ya kasance ba tsakaninmu. Amma wallahi soyayya ki ce ta gama yi min da baibayin da ba zan iya hana kaina aikatawa ba. Kuma ni wallahi sai yanzu ma na kuma tabbatar da cewa ba zan iya rayuwa ba tare da ke ba. Ke ce exact irin macen da nake burin aure. Sannan na miki alƙawarin duk wata buƙata take ta duniya, idan har kuɗi yana maganinsa, ni ɗin nan zan miki maganinsa. Cikin kuka ta ce, Alhaji, ‘ya'yana in suka san me na yi za su tsane ni. Duniya ma za ta yi min tofin alatsi ne. Ni ma kuma ba zan yafe wa kaina abin da na aikata ba, saboda muninsa ya kai makura. Ya kama fuskarta cikin tafukan hannayensa. Ta yaya ‘ya'yan naki za su sani? Ko ke ce za ki faɗa musu? Ta girgiza kanta da sauri. Fine, ‘ya'yanki ba za su sani ba Karimatu. Haka duniya ma babu wanda zai sani.
Tunda dai ba zuwa zaki ki faɗa ba. Ki kwanta da hankalinki, babu wanda zai sani har abada. Kin ji? Ta gyaɗa kanta kamar wata sakare. Sai kuma ta fara share hawayen nata tana ƙoƙarin miƙewa. Alhaji, gida zan tafi, dare yayi. Alhaji Musa ya kuma kamo ta ya saka ta cikin jikinsa. Dare yayi yanzu Karimatu. Sannan gashi babu nutsuwa ko guda a tattare da ke. Ba zan iya barin ki ki koma gida ba yanzu. Ki yi haƙuri zuwa da safe. Ta buɗe baki za ta yi magana ya ɗora yatsansa a kan leɓenta. Shh, ba na son musu. Na san abin da kike tunani. Ki ɗauki waya yanzu ki kira dodon naki ko kuma Ummu. Ki faɗa musu kina wani gida a cikin gidajen ‘'yan uwanki. Kin yi dare, zuwa da safe za ki dawo. Ba ta yi masa musu ba kuwa, ta sa hannu ta karɓo wayar tata da yake miƙa mata. Ta lalabo nambar Ummu, don ji ta ba za ta iya kiran Habibu ba, don gani take kamar zai fahimci halin da take ciki. Kamar zai sa abin hangen nesa ne ya hango ta, ya gano inda take a lokacin. Kamar yadda ya tsara mata, haka ta faɗa a Ummu. Sai dai ce mata ta yi zazzaɓi ya ɗan kwantar da ita, ba za ta samu dawowa ba sai da safe. Ummu ta yi mata fatan samun sauƙi cikin tausayawa, jin yadda muryar ta ma ta yi ƙasa sosai. A daren bai bar ta ba, sai da ya kuma lallaɓa ta cike da salon yaudara irin nashi, ya kuma samun haɗin kanta, cike da manyan alƙawura a gare ta. Ta faɗa kam kamar yadda yake so. Ta saki jiki da shi, kuma ta ba shi haɗin kan da yake so 100%. Ya yi amfani da mugun son abin duniyarta, ya sami yadda yake so a tattare da ita. Don a safiyar ko ya fara cika mata wasu daga cikin alƙawuran nashi. Ya tura mata 500,000 cif a cikin akaunt ɗinta kamar yadda ya faɗa. Sannan ya ɗauke ta suka tafi wani babban supermarket, ya yi mata siyayya na manyan kuɗaɗe. Wannan ya sa Karima ta kuma sakankancewa da al'amarinsa. Duk wani sashe na zuciyarta cike yake da fargaba, amma kaso mafi yawa na zuciyar tata, hangen jin daɗin da ke tunkaro rayuwarta take. Irin rayuwar da tun ƙuruciyarta take yi wa kanta mafarkinsa. Irin rayuwar da kullum mafarkinta shine. Wannan kenan. Dan daga wannan lokacin, Karimatu ta zuba kuɗaɗe a sana'arta tana juya hankali kwance. Tun daga lokacin kuma aka bar maganar sai da gida kwata-kwata. Daga lokacin kuma kusan komai ya wadata a gidan nasu. Ta tsaya masa akan komai, yayin da ita kuma Alhaji Musa ya tsaya mata. Abin da za su ci a gidan kusan sun fi ƙarfinsa a yanzu. Sannan karatun Ummu da kuma sauran ƙananun matsaltsalu na yau da kullum duka ba su da matsalarsa a yanzu. Malam Ahmadu yana nan a yadda yake a gidan ba a bakin komai ba. Yakan fita wasu lokutan ya yini a waje, domin ya fi jin daɗin wajen fiye da cikin gidansa. Duk kuwa da jikinsa har a lokacin sai dai a hankali, domin yau lafiya gobe kuma ciwo. Daga wannan lokacin kuma Alhaji Musa ya mai da Karima tamkar matarsa. Sai dai suna yin abin nasu ne cikin dabara da hikima domin ɗauke idanun mutane a kansu. Sun ɗauke ɗin kam, don hatta Habibu Kamara sarkin sa ido ya gama sanya idanunsa a kanta ya rabu da ita, domin ko da sau ɗaya bai taɓa kama ta da wani abu da zai iya kawo zarginta ya ɗarsa a zuciyarsa ba. Suna matuƙar taka tsantsan wajen ganin ba su bar wani abin zargi a kansu ba. Karima ta sakar masa jiki sosai yana yadda yake so, da haka shi ma ya sakar mata bakin aljihunsa tana yadda take so. Nabila. Da kyar ta ja jikinta ta koma dining area ta zauna. Ta dafe kanta da ta jiya mata wani irin nauyi kamar an ɗora mata gungume man dutsen da ke neman kashe ta. Tana nan zaune ya fito rataye da jakarsa a kafaɗarsa, wacce ke ɗauke da takardunsa da kuma laptop ɗinsa, wacce yakan je kasuwa da ita. Duk da yawanci bai fiye fita da ita ba, sai idan har yana da wani aikin da zai yi da ita. Ya jawo kujera ya zauna yana aje jaka akan ɗaya daga cikin kujerun. Ya buɗe woma ya fara serving ɗin kansa. Haɗa min tea sharp, na kusa makara. Gashi ina da ayyukan lissafi sosai wallahi. Ga kuma baƙin da na faɗa miki za su zo. Shirin da ya ji ta yi sa ya ɗaga kansa yana kallonta, sai kuma ya ajiye serving spoon ɗin. Nabila, ya kira sunanta a hankali, fuskarsa ɗauke da mamaki, ganin alamun san bata ma san da wanzuwarsa a wajen ba. Da alamu hankalinta kwata-kwata baya tare da ita. Sai ya tsaya yana kallonta kawai. Ya sa hannu ya girgiza ta kaɗan, ta yi firgigit alamun ta yi nisa sosai. Mamakinsa ya kuma ƙaruwa. Ya tsaya yana kallonta har sai da ta zumburo baki cike da ‘yar basarwa. Ni dai ka daina kallo na. So kake sai ka gano muni na? Ya limshe ido ya buɗe. Me ke damun ki, Nabila? Ta girgiza kanta. Me ke damuna, Fahad? Ita ma sai ta maida masa kalar tambayar a kansa. Serious, dan Allah faɗa min me ke damun ki. Har na zo gurin nan fa kusan minti 2 biki san da zuwa na ba. Me ya faru? Ita ma sai ta yi serious ɗin kamar yadda ya buƙata. Ta cire masa tagumin da ya yi. Babu abin da ke damuna, kuma kai ma ka san haka. Me zai dame ni bayan Fahad ne mijina ni kaɗai? Ta ji bakinta ya yi gargada. Akwai al'amarin da ya hanga a cikin idanunta.
Wanda zai ce bai taɓa ganinsa ba. Amma dai tunda hakan ta faɗa, zai bi ta a hakan, tunda sauri yake. Ya ɗan sauke numfashi yana kallonta. Kin tabbata? Ta gyaɗa kanta tana kauda kallonta daga gare shi. Ba ta so ya dame ta da tambayoyinsa masu kama da na lauya. So take ta kaɗaice ita kaɗai ta samu isasshen lokaci wanda za ta yi tunani. Ya lura da kauce kallon nasa da take yi. Da haka sai ya naɗe hannayensa duka biyu a ƙirji, yana bin duk wani motsi nata da kallo. Zuciyarsa kuma tana ƙara samun tabbacin akwai damuwa a tattare da ita. Ba tare da ta kalle shi ba ta murguɗa baki. Ni dai gaskiya ka daina kallo na haka, kar ka je ka gano muni na. Ya girgiza kansa. Muni fa kika ce? A jikinki wai? Babu wani abu mai kama da na muni a tattare da ke matar Fahad. In ma da akwai, ni Fahad ban gan shi ba, kuma ba zan taɓa ganin shi ba har abada. Ta yi murmushi wanda iya kasa kan leɓenta. Fahad yana da baiwa mai yawa, amma iya magana musamman a gare ta, tana daga cikin manyan baiwarsa, kuma yana daga cikin abin da yasa take ƙara matowa a kansa. A duk lokacin da ya makamantan irin waɗannan yaban a gare ta, sai take jin kanta kamar babu ya ita duk duniya. Sai ta ji kamar babu macen da ta kai ta dacen miji, sai da ke jin ta kamar a can sararin samaniya take rayuwa. Har wani lokacin ma take jin kamar babu wani irin Fahad ɗinta a duniya. Babu irinsa. Har ya kasance murmushi baya taɓa yankewa akan fuskarta. Amma yanzu sai ta ji murmushin ma bai zo ba, balle ta yi shi. Sai ta ji maganganun sun yi kama da yana kutuntuma mata zagi ne ta uwa ta uba. Bata ba shi amsa ba sai da ta gama haɗa masa tiɗin ta tura masa gabansa ta zauna. Ta yi murmushi ganin yadda har lokacin yake binta da ido. Ka karya mana Romeo, kafin ka makara wanda za ka yi zama da su su yi fushi su koma. Shi ma sai ya ɗan murmushi ganin nata murmushin. Ai su ma sun san ina tare da Nabila sarauniyar matan duniya, dole su yi min uzuri. Idan ma kuma sun yi fushin, sai in ce Allah ya raka taki gona. Tunda dai ba Juliet bace take fushi da ni. Su ɗin ma kuma da kansu za su dawo. A gurguje ya karya ya fice bayan ya yi kisan ɗinta a goshi daga inda take zaune a kujerar. Dan da ya fahimci yau dai 'yan mulkin nata suna kusa, dan ba ta yi yi masa rakiya da ta saba ba. Bai ja zancen ba, dan da gaskiya so ya makara ɗin, sai ya bar komai zuwa ya dawo. Nabila ta yi shiru idanunta akan ƙofar da ya fice. Sai dai ba ƙofar take kallo ba, chat ɗin mijin nata Fahad da Fina ƙamshi take bita, wanda suka share wuri suka zauna daram a cikin ƙwaƙwalwarta. Wani matsanancin tsoro ta ji yana shigarta, tsoro mai tsananin gaske. Irin tsoron da kake ji idan kana ganin za a ƙwace maka wani abu mai matuƙar muhimmanci a hannunka. Abin da kake ganin cewa rayuwarka ba za ta taɓa tafiya daidai ba idan har babu shi. Abin da ka sakankance wa kanka cewa babu amfanin rayuwarka idan babu shi a cikinta. Ita kan bata san haka take son Fahad ba ma sai yanzu. Ta sauke numfashi a hankali. A yadda take ji yanzu, bata san yaya za ta ji ba idan ta samu tabbacin cewa Fahad soyayya yake yi da wata. Duk da a yanzu ɗin ma rashin tabbacin nata kaɗan ne idan har ta yi comparing chat ɗinsu da kuma wayar da ta ji yanzu yana yi. Kamar ƙarashen chat ɗin ne in har ta yi wa abin kyakkyawar fahimta. Ta limshe idanunta tana ambaton Allah a hankali. Karima. Cikin matsanancin tashin hankali Karima take dialing namba Alhaji Musa a karo na barkatai. Amma amsa guda ɗaya ce, switch off. Duk da wuriya irin nata sai ga hawaye suna sauko mata. Ta ajiye wayar a gefenta ta koma ta kwanta a hankali. Take zazzaɓin da ke nukurkusarta kaɗan-kaɗan ya yi nasarar rufe ta rub. Ta ja bargo ta rufe har kafafunta da shi. Ta shiga rera kukanta a hankali. A wannan halin Ummu ta shigo ɗakin ta iske ta. Sai ta ƙarasa da sauri ta duka a gefen katifa ta shiga tattaɓa jikinta cike da tsoro. Anti, me ya faru? Me ya same ki? Ko dai jikin ne? Karima da bata san shigowar Ummu ba sai a lokacin, ta yi saurin ɗauke kukan nata, duk da ta san ta riga ta ji ta tana kukan. Ummu ta yaye bargon da ke fuskarta, idanunta suka kawo hawaye. Sai kuwa wani tararin zafi na zazzaɓi da ke fuskarta. Cikin matsanancin tashin hankali ta ce, "Subhanallah, anti, bari in kira yaya a waya ya zo mu tafi asibiti." Ta yunkura da sauri har tana bigewa ta miƙe. Karima ta yi saurin riƙo hannunta bayan ta share hawayenta. Ta ce, "A'a Umma Sulaim, dawo, ba zan je asibiti ba gaskiya, don ba ni da isasshen kuɗi a hannuna. Saboda kin ga mun riga mun gama raba kaya, ba a yi biya ba, tunda wata ya zo ƙarshe. ‘Yan waɗanda suke hannuna kuma idan muka kwashe muka kai asibiti, kin ga ba mu da abinci kenan." Umma ta girgiza kanta hawaye suka sauko mata. Anti, ai ba a haƙura da ciwo, don Allah ki bari mu tafi asibiti, tunda dai akwai kuɗin ma, daga baya Allah zai rufe asiri. Kuma ma ai tunda watan ya zo ƙarshe wataƙila daga gobe ma a fara biyan ma'aikata. Ni dai bari in kira ya zo mu tafi asibiti.
Na ce ki bar magana asibitin nan kawai. Ki ɗauki kuɗi ki je kemis ɗin Anta Asiya ki haɗo mu magungunan zazzaɓi da ciwon kai. Insha Allah kafin dare za ki ga ya sauka. Yauwa, ki ce ta haɗa min ma da farin Flagyl, saboda ciki na ma na je yana ta yamutsawa. Babu yadda ta iya, haka ta ɗauki 1,000 ta je ta haɗo mata magunguna kamar yadda ta buƙata. Ta kuma ta sa ta a gaba ta ɗan tsakura abinci, don tun daren jiya bata kuma sanya komai a cikinta ba. Sannan ta ɓallo mata magungunan ta bata, ta amsa tana sha kenan kiran Alhaji Musa ya shigo wayarta. Ta yi wata irin zabura ta rarumi wayar. Har ta kai hannu za ta yi fikin, sai kuma ta kalli Ummu da sauri. Harshen ta har yana haɗewa wajen faɗin, "Tashi ki je Ummu, zan kwanta in huta, ba na son hayaniya." Ummu ta tsaya tana kallanta. Take tsoro ya shige ta, domin yadda Karima ta yi kamar wadda aljanu suka shafa. To biki shanye maganin ba ai an. Ba ta rufe baki ba ta watsa sauran magungunan gaba ɗaya a bakinta ta kora da ruwa. Ta koma ta kwanta ta ja bargon har saman kanta. Tashi maza ki je, ja min ƙofar kin ji? Ummu ta tashi ta fita tana waiwayenta domin san bata yarda da lafiyarta ba. Tabɗija. To ka ji wata taɓewa fa. Yanzu me ya kai wannan masifa da aurenki? Ki bar auren mana. Tunda barikin zaki ai sai ki aje aure a gefe. Kun ga wannan kuskura? Mata da yawa na yin shi a wannan zamanin namu. Suna ji suna gani, shaiɗan ya ta ingiza su, su rufe idanuwansu akan abin duniya, ƙarshe su kai kansu ga halaka. To dai ita wannan Karima, yanzu kafin Ubangiji ya yafe mata, sai ta sanar da mijin nan nata ya ce ya yafe mata. Kun ga kuwa ba abu ne mai sauƙi ba, to da muguwar rawa dai gara ƙin tashi. Tabɗija. Da akwai jagwal fa, ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurari.